A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa kyawawa da abokan intanet baki ɗaya, barkan ku da sake kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. So kamar yadda kuka sani, sunana Fulani wanda aka fi sani da Umar NC a duniyar intanet. Wannan ita ce number wayar mu. Idan kuna so za ku mana tambaya game da darasin da muka yi muku, ko kuma kuna da wata tambaya da ta shige muku. So in kuma ba ku same mu ba available, ga email address namu nan official, so za ku iya ajiye mana sako na tambayoyin da kuke da su ko kuma na wani request da kuke da shi wanda zai amfani ya amfani mu ya amfane ku. Ok, so a cikin wannan sabon playlist da muka ɗauko muku su ne kalmomin cyber security na Hausa, wanda za a dinga fassara kalmomin cyber security ko kuma kalmomin computer ya zuwa Hausa yadda za ku fahimta. Ok, so za mu fara da kalma ta farko, ko kuma in ce fanni na farko, shine cyber security. So kamar yadda tambayar ta zo shine, menene cyber security? Cyber security fannin tsaro ne na na'urorinku da ke magana da juna akan duniyar internet. Kamar yadda za ku tsare kwamfutocinku da suke magana. Kun san idan aka ce network, ana nufin kamar haɗakar kwamfutoci da suka haɗu wuri guda ko kuma na'urori da suka haɗu wuri guda domin su yi sharing na information tsakaninsu. So wannan sharing information da suke tsakaninsu, haɗuwar da suka yi, shine ake cewa network. Okay, kamar abin da suke yi tsakaninsu, suna share wannan data, wagga kwamfuta ta tura ma wagga kwamfuta hoto, waccan ta tura ma wannan, wannan ta tura ma wannan. So shi ake cewa networking. Abin da suke tsakaninsu kenan shine networking. Ok, so kuma haɗuwar da suka yi su kansu ana kiransu da network, saboda sun haɗu suna share resources. Share resources ɗin shine ake kira da networking. Ok, so wasu tsarin mutane ne, wato cyber security kenan. Mun sauka daga cyber security kuma mun kuma cyber security. Cyber security kamar tsarin tsaron ne, shi kuma cyber security mutanen da suke ba da tsaron ne za a yi magana yanzu a kansu. Wasu tarin mutane ne da suke ƙoƙari dare da rana don ganin sun ba bayanan ku kariya da samar da su kowane lokaci ba tare da canzawa ko rashin inganci ba. So ma'anar su wannan mutanen da na cyber security shine mutane da suka fito a duniyar internet domin ganin cewa sun tsare bayananku ba tare da an canza bayanan naku ba, kuma za a iya samun su a duk lokacin da ake buƙata. Wato idan bayani zo a gaba za ku fahimci ko su cyber expert ɗin su waye ko kuma me aikin su. Okay, so muka ce bayani, muka ce jami'an duniyar yanar gizo ne da suke aiki dare da rana domin tsare bayanan na'urorinku, kamfuna, domin tabbatar da inganci ba tare da samun rashin rauni ba. Wato abin da ake kira da samun rauni a nan shine confidentiality. Okay, kamar yadda kuke gani ya ce tabbatar da ingancin su ba tare da samun raunin sirrin bayanai ba. Okay, to sirrin bayanai a nan shine confidentiality, wanda kalmomin nan ana amfani da su kama a ce CIA, wato confidentiality, integrity and availability, su ne za mu yi magana yanzu. Ko ingancin bayanai, wato integrity kenan, da kuma samar da su duk lokacin da ake buƙata ba tare da tangarɗa ba, wato availability. So idan kuka lura nan an fassara kalmomi guda uku ne, wanda shine aikin da 'yan cyber security suke yi ko da yaushe. Aikin da suke yi ko da yaushe shine su tabbatar da ingancin bayanai, misali ba tare da an samu matsala a cikin bayanan da aka ajiye a database ba. Kamar kamfani ne yake da database haka, kuma in ce bayanai na mutane. So ana son a samu wanda za su tsare bayanan nan ba tare da an samu bambanci na sauya wani abu a cikin bayanan ba, ko kuma ingancin bayanai, wato integrity, a tabbatar da cewa bayanan da aka ba su su ne dai, ba abin da ya same su, su ne dai, da kuma samar da su duk lokacin da ake buƙata, wato availability, wanda availability yana nufin ba lokacin da za a ce misali irin ko da an yi hacking na organization, akwai backup wanda za a iya ɗauko backup ɗin nan, wanda mainly su cyber security suna ƙoƙari don su ga sun kakkare irin wannan abubuwa, yadda za a yi a samu bayanai ta hannunsu ba tare da an canza su ba, da kuma yadda za a tabbatar da bayanan nan suna da inganci, da kuma availability wanda zai sa kowane lokaci aka tambaye su ba za a rasa wannan bayanai ba. Okay, so cyber security, muka ci gaba da bayani kuma, mutane ne da aka fi sani da 'yan shuɗin haɗaka, wato blue teams kenan. Ko da yaushe suna ƙoƙarin ƙirƙirar hanyoyin kariya ga masu kutse, wato hackers. Su ne suke ƙirƙiro sabbin hanyoyi na gyaran barna kafin faruwarta. Ok, so su 'yan cyber security suna ƙarƙashin blue teams, wato 'yan defensive kenan, wato masu ba da kariya. So ba iya cyber security ba ne a cikin blue teams. So mun ɗauko cyber security ne a cikin blue teams, wanda yana ɗaya daga cikin blue teams kenan, wanda in muka ɗan je kaɗan za ku fahimci su waye a cikin blue teams ko kuma mai aikin su. Ok, so su wannan 'yan blue teams ɗin suna ba da kariya domin gujewa barna ko kuma kafin barna ta faru.
Ok, so abubuwan da suke iya yi su yan blue teams, suna iya kirkiran OTP kamar yadda kuke gani a rayuwar mu ta zahiri yau. Za ka in za ka buɗe WhatsApp, ana tura maka nambobi guda shida wanda za ka yi amfani da su domin ka yi access na WhatsApp naka, ko kuma Facebook suna amfani da irin wannan da same method. So kamar duk saƙon da zai require a ce za a turo maka wani saƙo, ko da ba nambobi ba ne, wanda ana tunanin kai da kake mallakan wannan account in kai ɗaya kake da access da information da za a tura maka, wanda za ka bayar a tantance ka, a tantance ka. Okay, so kun ga kenan an rage hasaru na account, wanda zai sa idan ma wani ya phishing attacking naka, ya samu information naka, ba zai iya login ba since bai da username da password, since bai da OTP kai, I mean. Okay, so muna da password generator framework wanda za ku gani akan website. Mafi yawanci za ga in ka je ka buɗe wani website haka, so in kana son kai creating sabon password, kun san password yana combination na characters, letters da kuma symbol. So in kana son kada strong password kenan. So sai suka kirkiri wani sabon framework akan browser wanda zai taimaka maka a koda yaushe kake so ka kirkiri sabon account, za su ma suggesting na sabon password, za su ce maka ga wani sabon password mai karfi in kana so ka sa. So wannan abin da suke yi, wannan shi ma yan blue teams ne suka kirkiri wannan domin sauƙin mutane wurin generating password mai karfi. Sai kuma passkey, wato passkey kamar wani security ne wanda yake aiki da fingerprint akan most especially device na Android, wanda in kana son kai access na wata manhaja da suke da access da security na biometrics na passkey, za su iya baka dama ka shiga ta hanyar amfani da thumbprint naka. Ok, sai app authentication, kamar irin Google App Authentication haka, wanda ake amfani da shi ma kamar OTP yake, duk bayan minti 1 ko kuma bayan sakan 30, nambobi ne da ake generating time to time, suna canzawa, wanda in baka da access da Gmail account ba za ka iya samun wannan username da password ba. Ok, so misalin yan shuɗin ka haɗaka, wato blue teams kenan. Na gaya muku cewa ba iya cyber security ne a cikin blue team ba. So blue team mutane da suke ba da kariya, za mu ga su waye da waye a cikin wannan team din. So muna da cyber security analyst, masu kula da harkar tsaro na gyara wata kafa, na gyara wata kofa da aka bata. Ok, so misali yana yiwuwa an riga an yi kutse, so yan cyber security analyst za su to su yi tunani, za ka cewa a an yi hacking na organization, ta ina aka shigo? Ta port kaza aka shigo, so bara mu je mu toshe wannan wurin. So su yan cyber security analyst su ne masu tunanin kenan, suna yin tunani su ga ya abu ya faru kuma su kawo mafita akan shi. Ok, so sai security engineers, masu gina manhajojin tsaro da kuma katangun wuta, wato firewalls kenan. So su wannan sun kware wajen kirkirar irin antiviruses haka, firewalls, wanda za su ba kwamfutocin ku kariya daga attackers. Ok, so sai SOC analyst, wato security analyst kenan, masu sa ido akan hare-haren. Idan an ma kutse, su zaka nemo ka san ta aka yi kutsen da kuma yadda za a gyara ɓarnar da aka maka. Ok, so su wannan security analyst su ne suke zuwa su yi lissafi akan ta ina aka shigo a cikin kwamfutar mutum ko kuma me. Su wannan suna da bambanci tsakanin security engineers da kuma security analyst. So security analyst ba sa most especially shiga cikin cases sai an riga an yi hacking din. So idan aka riga aka yi hacking, su suna shiga a cikin computers na mutum su ga ya aka shigo kuma ta ina aka shigo, so me za a yi a rufe wannan hanyar da aka shigo. Ok, so suna security analyst. Sai kuma mutane na gaba, wato incident responders. Wato incident responders masu kawo ɗauki ne lokacin da ake kan hari, ko kuma masu kawo ɗaukin gaggawa. Misali a organization ɗin kuna ciki engineers haka, so sai ku ga an yi hacking naku, so ba wanda za ku tuntuɓa face incident responders. Su ne suka san taimakon gaggawa da za su baka akan server naka ko kuma akan wani information da ake ƙoƙarin retrieving akan computer ka. So su za su iya dakatar da hare-hare kenan kai tsaye lokacin da abin yake faruwa. Ok, so sai mutane na gaba, system administrator, masu kula da duk wata na'urar kamfani ko uwar bayanai, wato servers kenan. Su wannan system administrator su ne zaka ba irin a ce zaka ba su ragamar komai akan kamfaninka. Su suka san bayanan da suke kan databases naka, su suka san komai da komai da yake, su suke controlling komai da yake nan a ce. Ok, kamar duk inda ka je, system administrator, wato wanda ke da cikakken ƙarfi kenan akan abu. Ok, so sai network security engineers, masu kula da zirga-zirgar bayananku ko na'urorinku domin gujewa fitar bayanai. So su network security engineers mafi yawanci ba sa aiki a public wurare, sai dai irin kamar ISP providers company wanda suke kula da harkar networking. So mafi yawanci network security engineers sun fi zama a wurin. So duka duka na muka ƙarshen wannan kalma ta cyber security.
Ina fatan duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya fahimci menene cyber security, kuma ya san me ake daga yanzu, ya san idan aka ambaci kalmar cyber security ya san me take nufi, ya san su waye cyber securities da kuma ita kalmar ta cyber security, da kuma su waye suke ƙarƙashin wannan blue team wanda aka fi sani da masu bada kariya. So ku tare mu a bidiyo na gaba da wata sabuwar kalmar wadda za mu dinga fassara muku insha Allah.